Sunana Abdulrahman Yusuf, ni ɗan kasuwa ne. Sayar da sayarwa ba.
Yɛfrɛ me Owusu. Barber adwuma yi ara na meyɛ.
Sunana Alhaji Muhammadu Awal. Ni yanzu ni pensioner ne. Ina gida ban aiki.
Ni ina sai da nama ne.
Sunana Ramatu Usman, dunki nike yi.
Sunana Hajiya Ramatu Yaro.
Ce sakiyan da ya bai da yawa ba, expectation da muka expect ba mu samu shi irin haka. Abubuwa da dama ba mu gan shi kamar yadda ya gaya muna a cikin campaign season shi ba.
Oh, but ɛyɛ normal because mefa no sɛ ade no deɛ obi aba a, ɛdepend wɔ adwuma bɛyɛ sɛ wɔbɛma w'ani akɔ adwuma ho. Wate aseɛ? Ɛhɛn, nti me feel sɛ biribiara yɛ normal.
To dai komai na tafiya da yanda ya kamata. Ai komai da zamanin shi, komai da lokacin da yake zuwa. Shi ma gwamnati shi dai mun ga shi ma yana taimakawa wurin free education, ya yi ƙoƙari.
Ta sake daban-daban. Don a misali, wani lokaci da nika iya in sami rago uku, huɗu in sayar, amma yanzu hakan ga zama na hakan ga ragon ga na magana na yanka ba na yau na ba, na jiya ne nake saidawa. Saboda shi gaskiyan magana kenan.
To, ni dai na ga sakiya sosai don free education gama da aka yi mana ma abu gudan gama abin kirki ne. Ya sa iyaye yara, iyaye sun futa da biyan kuɗin school fees.
Don yaran talakawa da suke zaune shekara kwako iyayensu ba su samu kuɗi sun kai su sukulu su tuya su ba. Da Nana ya zo, su dukansu sun samu free education.
Zaben da zai ƙarfi, amma Allah da game da abin da muke gani a grassroots, gaskiya ba wai watakila ina support one party ko other ba ne. Mutanen da ke ƙasa suke dan jin jiki kaɗan suna da yawa. In dai bai la'akari ba, gaskiya John Mahama zai lashe shi Allah ya.
Oh, ɛno mmom deɛ, me sɛ biribiara yɛ Nyankopɔn tumi. Obiara bɛtumi awin, but Nyame na ɛbɛkyerɛ ne tumi.
To, kowa da abin da yake so. Ni dai ina ganin kamar John ya yi lafi, domin mun ga matsaloli da dama cikin gwamnati shi. Ƙarshen ga dai ne muke ganin kamar yana ƙoƙari, amma da farko zuwa yanzu dai akwai matsatsi cikin al'amarin mu ƙwarai.
Dan kowa an ga riƙon lidde ne, kowa abin da ya yi gaba da baya an gani. Dan shi sai dai wanda Allah ba sa. Tunda dai kowa ya tsaya ga matsayi ne. John Mahama ya yi nashi, shi kuma yanzu shina kan nashi. Sai dai wanda Allah ga dama ya zaɓa.
To, Nana Akufo-Addo ya lashe shi.
To, ina ga Allah. Ina ga Allah. Allah shi ya san wanda zai da. Amma mu muna fata Allah ya ba Nana Akufo-Addo nasara. Don saboda yayan talakawa da yake duba. Muna roƙo Allah ya ba shi nasara.
Percentage youth a Ghana ya fi adult. Shi yasa kuma da youth ake build gari. Kuma ba zaman lafiya ba yanda za a yi a samu youth su gyara gari. An ce wai future leaders, future leaders in Ghana suna da yawa. Shi yasa zaman lafiya muke roƙon Ubangiji, Ubangijin Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya.
Oh, deɛ mɛtumi aka ne sɛ, yɛn nyinaa obiara ma n'ani nna hɔ na yɛntumi nto aba no na yɛnyi nipa a obɛtumi awin, ɔde akɔ anim.
Yɛn ƙasa dai yadda da mu yi dai, kamar mu side mu musulmai, abin da ya kamata mu yi ne mu yi ladabi. Yaran mu maza da mata su biɗi ilimi. Ba abin da ke ci yanzu cikin duniya sai ilimi da sana'a.
Ga zuciyata da rayuwata da zaman duniya da abin da gani dai, za ni shekara 60 kenan. Mutum zai zaɓa shi zaɓa maka ne abin da shi mai alheri. Dan ba san ni zuciyata na sani, ban san zuciyar wani ba.
Kuma muna roƙon Allah vote ga da za a yi shi lafiya, kare lafiya, a yi ma musulman mu kuma magana banda wani tashin hankali. A yi shi lafiya, kare lafiya, don Ghana akwai zaman lafiya. A kuma kara zaman lafiya sosai muke so.
Su yi ƙoƙari su vote su ba Nana. Don yau wanda bai da na yi ya samu na yi. Wanda bai da aiki, yau Nana ya komo na san kowa ya samu na yi.
Hausa Television.